Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 39. Shin me yasa ka bari Baba Isa ya gane ɓacin ranka da abin da ke son ɓata maka rai? Joel, ba na iya ɗauke kai da zarar an taɓo mami. Ni ma ba na iyawa, amma ya kamata ka koyi dannewa don samun galaba a kansu. Zan jarraba, amma wallahi sai na koya Baba Isa hankali. Ba dai na son farin cikin ɗiyarsa fiye da komai ba, zan shayar da shi mamaki. Abdul, ni kan bana son wannan rigimar yayi ta faruwa a zuri'a ko. Ya kamata ka nemo hanyar kawo ƙarshen shi. Tunanin kenan, amma su ba ta haka tunaninki kenan, amma su ba ta haka nasu yake ba, musamman Baba Isa, domin shi ne jagaban nuna mana tsana. Baba Nuhu ya so ya da makamansa, kuma na san hakan yana faruwa ne saboda Imam da ya dage shi ne shi yake so. Oh, dan babansa ne? Eh, Hud, Imam tare da Farida shine mahaifinsu. Amma mamansu ai tana da kirki. Daman babu ruwanta cikin nuna mami tsana, tana da kiyaye ɓacin ran mijinta ne. Don ko abin da Hud ke yi wa Mom Twist ba ta so, ta sha yi masa faɗa sai ubansa ya ci mata mutunci. Ganin haka ta zuba ido. Amma an yi azzaluman dangi. Ni kam wallahi ko a labarin hikaya ban taɓa karo da burkitattun zuriya irin wannan ba. A ce uwa ɗaya uba ɗaya kana nuna hassadarka ga ɗiyoyin ɗan uwanka? Bari da su Joel, duk sai sun koma abin kwatance. A Abdul, ba a saka mugunta da mugunta. Taso mu ce, kin ana dab da kiran sallar magariba. Miƙewa ne ya fa min gyale tare da riƙe min hannu ya kai bakinsa. Kallonsa ne ya saki murmushi, na maida masa da martani. Wata na so, musulunci ya hana ta nunawa. Shiru na yi masa ya matse hannuna daidai sanda muka fito ƙaton falon, inda ma'aikata ke ta kai kawo. Sai miƙo gaisuwa suke yi mana yana amsawa cikin ƙasaita, sai hakan ya burge ni ainin. Muna isa bakin mota wata budurwa ta iso cikin sassarfa. Kallon AA ke yi mata ya so samun rai. Na nufin zare hannuna in shiga mota ya hana. Abdul Ahad, long time ka yi wuyar gani. Ta ambata da isowarta. Kina nan dai da surutun ki ko Bintu? Kai AA. Ya yake da su mama? Lafiya lau. Masha Allah, meet my wife Betul. Namsi sannu, yawa. Na amsa fuska a haɗe domin kallo ɗaya na yi wa yarinyar na ji na tsane ta. A hirar da suke na fahimci ƙanwar abokin shi Abdulra'uf ce. Ba ta da kamun kai yarinyar cin Abdul. Ka duba yadda take yin magana tana tauna cingam. Ai Binta sai addu'a, yanzu haka tafi wata ba ta kwana a gida. Shine ka tsaya kula ta? Kallon da yake bin da shi ne yasa na juya kai gefe cikin jin zafin zuciya. Joel, ya yake so in yi mata alhalin ta iso wurina? Da ka wuce min tafi baka ce mata komai ba ai, saboda tsayawa da irin su zube mutunci ne. Shikenan, zan kiyaye gaba. It's better kan. Murmushi yayi tare da jan kunne na, ina jin sa na ki juyowa. Rungume na Anti Bilki tayi tana murna, ni kam kunya ce ta ishe ni. Yau dai ga ni ga Batul ɗin mami. A'a Mom Twins, yanzu Batul ɗin Abdulahad ce. Oh, haka ne fa, na tuna Broda yayi wa mami fashin ta baki ɗaya. Dariya suka sanya har da Mama Indo wacce ke kan sallaya tana jan carbi. Anti, ina su twins? Yanzu zaki gansu sun shiga yin sallah ne. Ai kam tana rufe baki suka shigo. Gani AA suka ci kwikwiye shi suna faɗin. Uncle, yaushe za ka kai mu Kaduna wurin mami? Gobe insha Allah. Tsalle suka soma yi. Na kalle shi da gefen ido ya tura yatsunsa cikin sumar kansa tare da motsa lips. Kada ki faɗa please. Motsa kaina na yi. Har ƙarfe 11 dare muna tare da su sai hirar dangin su suke yi wanda nake ta al'ajabin jin ɗabi'unsu na hassada. Mama Indo ce ta yi gyaran murya don muka mai da hankali kanta. Abdulahad, ina son ka janye batun raba Bilkisu da mijinta domin tana son shi kuma ya ci darajar 'yan biyu. Kallon inda Anti Bilki ke zaune AA ta yi hanzarin tashi ta shige bedroom. Ka ganin mai idanuwanka ko? To ka janye gudun shiga haƙƙinta. Shiru yayi kansa a sunkuye. Cikin dabara na kamo hannunsa bai ɗago ba. Na matsa yatsun ya ɗago amma Mama Indo ya kalla. Ka yi haƙuri Abdulahad, tunda ka ga hakan ya faru ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba. Mu ci gaba da binta da addu'a, Allah yana sane da ita. Shikenan mama. Ya ambata can ƙasan maƙoshi. Ni ma ina bayan batun mama, ka yi haƙuri ka bata da mijinta ko don mami da bata son jin auren ya mutu. A hanzarce ya kalle ni na gyaɗa masa kai. Mami ba ta son mutuwar auren kuma ta roƙe ni kada in bari ka kashe shi. To don Allah ka bata da mijinta. Shikenan tunda kun fi ni hujja. Yau yaron kirki, Mama Indo ta ambata. Miƙewa muka yi domin tafiya, na leƙa ɗakin da Anti Bilki ta shiga.
Abin tausayi, tana kwance gefen yaranta tana kuka wanda ke fita a hankali. Motsin shigowa ta yasa ta tashi. Gefenta na zauna. Anti, ki yi shiru, za ki koma gidanki ya huce. Batul, Batul, kan dole ne na nuna wa Mama Indo ina son mijina saboda karewa mami martaba, domin na san rabuwar mu wani sabon babi ne na ci mata mutunci. A kullum takan kira ni ta rarrashe ni da kalamai masu sanyaya zuciya, sannan ta nusar da ni amfanin haƙuri, musamman na gidan miji. Ba ta son in rabu da mijina saboda su twins. Takan ce idan na bar gidan ubansu ban san wace zai auro ta rene su ba. Shi yasa na sanya wa kaina haƙuri, na ƙudurta zama da shi har ƙarshen rayuwata. Masha Allah, mami uwa ce ta gari, Allah ya ja zamaninta, mu daɗe tare da ita. Amin. Zantukan da tana nuna son komawa, amma wallahi abban twins ya fice min a rai, musamman baƙar aƙidarsa na rashin son haihuwa. Ki ci gaba da haƙuri anti, wata rana sai labari. Ko da twins Allah ya raya miki su, sun ishe ki zama sanyin idaniya. Haka ne Batul, na gode. Ba komai anti. Ni ba za a gode min ba kenan? Maganar AA ya ratso kunnuwanmu. Karanka ko broda? Shigowa ya sauke kinin nasa a ƙasa. Sorry anti, insha Allah gobe za ki koma gidanki. Amma sai dai ban san yadda zan yi da su twins ba, domin na yi musu booking ɗin jirgin da zai kai su Kaduna gobe. Kama shi ta suka rungume juna. Broda, ba kai min komai ba, ina godiya da kulawa. Kuma batun su twins ka kai su, domin ni ma ina shirin kai mata su domin su yi zaman su a wurinta. Wataƙila hakan zai sa babansu ya dawo hayyacinsa ya fahimci ‘ya'ya rahama ne. Tam shi kenan, amma babban gida zan kai ki, kuma ko me na ce ki bi ni da ido kawai. To abba na. Dariya muka sanya cikin farin ciki muka baro gidan lokacin ƙarfe 12 saura. Joel, ki sai na za mu kwana? Gidan Hajja. Gidan Hajja. No, babban gida za mu koma. A Abdul, ban san tashin hankali. Mu koma gidan Hajja kawai. Wai ga saƙon Baba Isa. Juya ma ne mota ce karama take biye da mu. Me hakan ke nufi? Shine dalilin da yasa nake son zuwa gidan ya ganni. Abdul, mu koma wurin su Mama Indo, kada wani abu ya same su. Akwai a lot of police, ba za su bari a yi musu komai ba. Ko waɗannan marasa aikin yi sun gama shiga hannu dan motar 'yan sanda na biye da su ba tare da sun sani ba. Kuma so nake a kama har da Baba Isan. Shiru ne ina ja mana addu'a kariya daga maƙiya. Abin mamaki, motar da ke bin mu a baya, muna shigowa layin babban gida suka ɓace. Ina jin sautin murmushin AA. Muna isa gate ɗin gidan ya saki hon tare da kashewa wani mutum ido wanda ke sanye cikin manyan kaya. Waye shi? Baba Isa ne. Bai yi tunanin zuwa na ba, amma yanzu zai gane yayi waftar sanyawa a kashe ni. Sai na nuna masa kuransa, na kira min mahaifiyata da su kuwa. Ba zan ɗauki mataki akan sanadin kisan Abba da yi ba, domin wannan hukuncinsa shi da mahaliccinsa ne. Abdul, shi ɗin ne sa a kashe shi? Abdul, shi ɗin ne sa a kashe ka? Na ambata bakina na rawa domin sauran bayanansa ban fahimci komai ba a ciki. Bai amsa min ba aka buɗe gate muka shige ciki. A daidai lokacin police suka bayyana cikin ɓadda kama suka cafke Baba Isa. Kula daftar da shi yadda zai amsa laifinsa da kansa kafin bayyanar shaidu. Ya ajiye wayar tare da kife kansa a saman sitiyarin. Matsowa ne jikina ya manno da nashi, na sauke kaina saman bayansa. Na zagaye hannaye na a waist nasa. Bacci ko Joel? Da kai na amsa ina sakin numfashi jingina ɗumin jikinsa ke shiga jikina. Joel, ina tsoron fita da ke cikin daren nan domin sama miki wurin bacci, saboda kada mu gamu da abin cutarwa, domin lokaci ne na zirga-zirgar sauran halittu. Nan ma is okay. Kin tabbata za ki iya bacci a haka? Eh. Okay, tashin gyara da kyau. Janyewa ne na koma seat ɗina ina kallon sa. Ya da rigar jikinsa tare da vest ya kwantar da seat ya kwanta. Cheek ɗinsa a bayyane. Ya miƙo hannu ya janyo ni jikinsa yana faɗin: "To ki kwanta, John." Ba musu na matsa na kwantar da fuskata saman ƙirjinsa. Tashi zaune ya ɗago ni ya janye belt ɗin da tare da ɗaura ni a saman jikinsa ya rungume da kyau. Ya koma ya kwanta yana shafar bayana a hankali tare da hura min iska cikin kunne. Tun ina jin sa bacci ya ɗauke ni. Juyi ne na ji an riƙe ni gam, na tuna inda nake. Abdul, sake ni koma back seat, nan zan gaji yadda kai. No, ban gaji ba, sai dai in can kika fi so akan jikin mijinki. Mai da kai ne na kwantar, amma na kasa komawa bacci. Mu koma bayan John, tunda baccin ya ƙi miki daɗi a nan. Shi ya soma komawa ya kwanta. Na samansa ya rufe da babban jacket. Yana mai sakin arm ɗina duka biyun. Lamo ne kamar na samu bacci amma idanuwa na biyu. Zuwa can na ji ya soma sauke numfashi. Zamewa na nemi ya zuba hannayensa a saman waist ɗina. Aka subahi ya riske mu. A hankali ya zame ya ɗauke ni kan seat ya rufa min jacket.
Ya rufa min jacket tare da bel ya fice cikin sanda ya kulle motar. Tashi zaune nai ina kallon yadda mutane ke fitowa domin zuwa masjid. Lallai zuwa AA da yawa suke. Wani dogon saurayi da ya nufo motar da ganin su a halin AA ne, dan ga kamannin su nan. Ya ja handle ya ji a kulle ya leƙo ciki. Duk ina kallon sa amma shi bai ganni ba saboda tinted ne glasses ɗin. Zuwa can ya wuce yana waigen motar. Motsin buɗe motar da ya yi ya sa na ɗago. Murmushi ya sakar min na sunkuyar da kai. I'm sorry ɗiyan mami, bari na kai ki gidan Hajja ki sallah. Nan fa, ba na son su san a mota kika kwana, wani tsegumin ya tashi. Kai na motsa alamun gamsuwa. Joel, ko ki san jiya Hud a asibiti ya kwana? Subhanallah, me ya same shi? Duka na yi masa a gaban su Baba Isa. Shi ne dalilin tashin hayaniyar jiya har ya kira min mahaifiya da tsohuwa. Please Abdul, ka daina maimaita kalmar bana jin daɗi. Na bari. Good. Amma me ya faru ka duke shi? Hauka ya nemi yi min domin na ce sai ya fito min da ‘yar uwa. Tunaninsa zan dokun masa ne. Ai na so a ce wani cikin su Baba Nuhu ya shigo ciki, wallahi da sai na sumar da shi. Abdul, baka da haƙuri, kuma ka sani idan mami ta ji ranta zai ɓaci. Joel, dangi mu sai ana tana masa rashin mutunci za a samu zaman lafiya. Eh, duk da haka ka kiyaye dambe, ba girman ka ba ne. Ba dambe ne ba Joel, koya masa hankali ne. Shiru ne ganin ba zai amsa laifinsa ba. Labarin wanda ya zo wurin mota na bashi. Share munafukai matsalar su can. To Allah ya shirye su. Amin. Sanda muka isa gida, direct side ɗinsa muka nufa. Sallah na gabatar, na cire kayan jikina na watsa ruwa masu zafi. Ya yi saman bed ɗaure da tawal. Ki sanya kaya mana Joel, ko ba kya jin sanyi? Ban naka bacci nake ji kamar me. Okay, amma ɗan sha yogurt saboda unborn. Harara na cilla masa na shige cikin bargo. Duk magiyarsa na ƙi tashi in sha don ba na jin shan komai. Hasali ma tashin zuciya ke damuna. Bacci na yi sosai domin sai ƙarfe 11 na tashi. Ne arba da shi zaune gefe na yana latsa laptop. Joel, kin tashi? Saukowa ne na shige bathroom ba tare da na amsa shi ba. Ga ƙarin aman da nake ji. Kakarin aman da nake yi ya jiyo ya shigo a guje. Babu komai a cikina sai uban kakari nake, aman bai fito ba. Cikin gajiya na ɗago na faɗa ƙirjinsa. Me ke damuna? Na tambaye sa idanuwa na a kulle. Fitan murmushinsa na ji, na yi azamar janye jikina ya hana ni. Sorry Joel, an soma halittar baby ne shi yasa kika soma ji a jikinki. Sai yaushe za a gama in huta? Yanzu kam dariya ƙirƙire da shi. Na manna wa ƙirjinsa ciwo. Wash Joel, baki da lafiya amma kin san kan mugunta. Ban san dariya. To na bari. Fita zan yi wanka, bari in miki, bana so. Ni kuma ina so, sai ya kenan? Langwaɓewa ne cike da kasala. Kiss ya sauke lips ɗina, na kalle sa ya nuna min bus ɗina da suke waje da ido. Da hanzari na kulle su na koma na jingina da bango. Shi ya taimaka min na yi wanka na fito ina haɗa hanya. Yunwa da jiri tare da zazzaɓi duk sun haɗe min. Doguwar rigar da na gani a gefen bed ajiye na zara, ban ko bi ta kan Iniyas ba. Na fice ina haɗa hanya. Babu kowa a falon sai motsin mai aiki a kicin. Dining na nufa, black tea na haɗa a small cup na zubo Milo mai yawa. Ban sanya shuga ba na soma kurɓa. Zafin na sauka a saman tango ɗina. Sai da na sha rabin cup sannan ya ajiye. Na soma buɗe ido. Na soma buɗe containers da ke wurin. Na soyayyen irshi na janyo gabana. Yadda nake ci tamkar wacce ta shekara bata ga food ba. Sai na ji zuciyata tana tashi sannan na dakata. Na ɗauki sauran tea ɗin na shanye na jingina da kujera, idanuwa na limshe sai zufa ke feso min. Well done. Well done Mrs. AA. Allah yi wa my baby albarka tunda ya maida mai wasa da ciki a cici. Kallonsa ne kaɗan na kuma maida idanuwa na kulle. Ina addu'a kada na yi amai. Joel, na tashi zaune sosai. Na tashi zaune sosai ina kallonsa ba tare da na amsa ba. Sorry. Gyaɗa kai ne. Vomit ko? Eh. Na amsa cikin muryar kuka. Come close to me. Girgiza kai ne. Ganin ya taso ya sa ni miƙe ina kulle bakina tare da dakatar da shi da ɗayan hannun. Amma bai sa ya tsaya ba. Yana kama na janye na fice waje da gudu. A bakin falon na durƙushe. Kaf abin da na ci sai da ya fice. Kuka na fashe da shi ina kiran momi na. Sannu Joel, za ki samu lafiya da yardar Allah. Yaushe? Very soon. Juya kai ne gefe. Mai aikin Hajji ta kawo mana ruwa na wanke baki. Eh ya kawo mana muka dawo falo. Ta gyara wurin. Ya zauna da ni a saman cushion mai cin mutum biyu. Wani black tea ɗin ya kuma haɗa mun, ko kallon sa ban yi ba saboda gan nake yi wani aman zan kuma yi. Ina ga sai an ɗaura miki da jikinki ya saki da yawa. Ban amsa shi ba na zame na kwanta.
Babu jima bacci ya ɗauke ni. Gwadon na farka a ɗakina na ganna cikin bargo. Sake gyara kwanciya ne. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.